Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Biki Buduri.
Yi odan dogayen riguna masu combination don na tabbata za a yi wawasansu sosai.
A'a ajiya, ki batta ta sari abin da take ganin za mu fita.
Gaskiya ne, dan babu wanda ake matsa ya sai abin da bai niyya ba idan trip ɗinsa ya zo.
Haka ne. Ya kamata dai mu dinga ba wa junanmu shawarar da ya dace saboda kuɗinmu ne. Idan muka kawo abin da ya ƙare da wuri, kuɗinmu zai fito da wuri. Kuma na gaba za su samu damar tafiya akan lokaci.
Na gode Hajiya Abida. Daɗina da ke saurin fahimta. Tabbas kuɗinmu ne, kuma dole kowacce a bata dama don ta bada tata shawara.
Gaskiya ne. Ku kwantar da hankalinku. Insha Allahu, ni na san irin kayan da zan saro da kuma kalar ribar da za mu samu. Kun san akan business bana wasa. Sa'annan kuma bana wasa da naira.
Ni zan ba da shaidan haka, don na san ba kya wasa da naira. Shi yasa duk hanyar da talaka yi ba kya raɓar shi. Ni ko ya maganan auren ki da Alhaji Buba ne, na ga mutumin nan fa da gaske yake yana so ya aure ki.
Da Allah ki daina irin wannan magana. Wai me na sama ya ci ne balle ya ba na ƙasa. Mutumin da sai mun saro kaya, za mu bashi sari ya zuba a shagon shi? Kike magana yana so na da aure? Wallahi bashi da kuɗin da zai iya riƙe ni. Ke bari in faɗa miki, ko tsohon mijina da ya mutu na gaji kuɗinsa, nake juya su yanzu. Ya dawo, A matsayin talauci. Tsakanina da shi gudun fanfalaki ne.
Kin
Balantana kuma wannan.
yi min daidai ƙawata. Duniya gidan kashe awo. Idan baka da shi ka zama sari.
Shi ne dai kin santa da ɗaukan magana ƙanana ta iya canza zance yanzu yanzu.
Haka ake gaisuwa ne ba? Waya ki tsuguna ki gaida mutane.
Lafiya lau.
Haba ki ƙyale ta, yarinya ce mana.
Kuma jami'a haka yarinya ce. Tashi abu.
Hajiya, ya kamata fa yarinyar nan ta fitar da miji ne a yi mata aure saboda ai ragargaji naira a san cewar an tara ta.
Gaskiya ne, ya kwalli ɗaya kuma yar fari, ai dole ne ranar bikinta mu tashi a yi bikin da ba a taɓa yi ba a nan garin.
Gaskiya ne. Sai dai ku taya ni mata magana. Domin ni na yi magana na yi magana har na gaji. Ni'ima ba ta jin magana. Irin mazan da bai kamata ta dinga tsayawa da su ba su take tsayawa. Ta gagara nemo ƙwaƙwaran namijin da zai iya riƙe ta ya riƙe ni.
Gaskiya ne Hajjaju. Dan yanzu auren madafa ake, waye kai, me kake da shi, me ka tara, me connection ɗinka. Ba ka ɗau ya ka ba mutumin da bai san kansa ba.
To, Hajiya.
Sai dai kawai ta kalle ni, ba za ta ce min komai ba. Kuma abin da nake duba da nake ta damun nata, wannan shine lokaci na farin ciki na tunda ban taɓa aure ba. Na shirya kashe kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 100.
To, Alhaji Saminu, a yi haƙuri. Domin wallahi Ni'ima haka take. Gabaki ɗaya ta gagara wayewa inda ka san bata yi makaranta ba. Amma in dai wannan ne, ka kwantar da hankalinka, ba wani abu. Ni da kaina zan shirya maka inda bikin zai kamata ya kuma yi kyau. Ka ji ko? Yawwa.
Kar a ji nauyi. Duk abin da ake da buƙata kuɗi a sanar.
A'a, ba damuwa. Saka bari in ba ku waje. Sami fa. Yawwa.
Sanaja. Ya za a ci gaba da dariyar ne ko akwai abin cewa?
Ni fa ba za ka manta wayo ba.
To bayan me nake miki?
Ka fi kowa sani.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Asabe. A'a. Ya haka kuma? Ina sauran nama?
Ai na gani da yake an riga an kawo waɗannan, shine na ce bari a kawo wannan kafin a ƙarasa wancan ɗin.
Wane irin kafin a ƙarasa kuma, Asabe? A ɗauka dai a je a haɗa, kuma ba aka ya kamata ki kawo shi ba, in kun gama sai ku rufe shi. Wannan ma cincikin kun kawo shi a buɗe bai kamata ba, Asabe.
To shikenan, bari in koma da shi in haɗa da wannan ɗin.
Ban cincikin ki ɗau naman a je a gama zuba sauran sai a rufe, sai ki taho da abin rufewa ki rufe wannan.
To an gama. To dan na ga ana ta sauri ne.
A'a.
Shine na ce.
Duk da haka dai. Hello Alhaji Sadiq. Na'am, ina gajiya. Lafiya ƙalau. A'a, wallahi bana hanya. Kawai dai daman na kira ne na gaya maka ba zan samu daman zuwa kasuwa ba. Kawai ka haɗa kuɗin ka saka min a banki. A'a, ba don komai ba, wallahi kaga yar waje na ne Ni'ima. Yau ake gaisuwanta, to kaga bai kamata na taho na bar baki ba ko? Ya kamata na tsaya na karɓi baki. To ba sai ku zo daurin aure ba ku. Alaikum salam. Alaikum salam, wannan na yi baki. Yawa.
An dawo da barakatu.
Da har na yi fushi wallahi tallahi.
Uwar amarya.
Me yasa?
Sa rana ƴan mu guda? Ai wallahi ki saki ranki.
Ke kin san garin ne yadda ya harɗe ko sulo
Kawai al'amarin ne dai ki haƙuri ke kam.
Ai ke kin san babu abin da zai hana mu halartar wannan guri.
yayi yawa.
Abu namu?
Ai wallahi ba ƙaramin farin ciki na ji ba da na samu labarin cewa dangin gidan masu arziki na Ima za ta aura.
Maganin
Kin san wani abu, wannan shine zai ba mu daman mu wargaje, mu haɗe, mu cashe, mu yi wasa da na san wannan family ba sa wasa da
Wannan gaskiya ne da wannan abu ya ba da swag. Kina tashi haka.
Wal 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 wal.
Wallahi. Hajiya ta kin yi shiru.
To ai ya riga mun gama magana, abu namu, yar mu ƙwaya ɗaya da za mu aura, ai dole mu zo mu yi da naira.
Waye ai za
Dole ne duniya ta san mun yi biki hajiya ta.
Dole ne a yi bikin da ba taɓa gani ba.
Wallahi duniya sai ta
A'a,
Matsalar ne, kin san yaran cikin garin nan, 'ya'yan masu kuɗin nan, shine zai aure ta, in ba shiryawa kai ba sai su zo su raina.
Ai shi
Ina kashe ka. Ina son wannan harka fa yayi. Sai kan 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 wal wal kike ta yi. Wal.
Ko kuma su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba shi kuwa. Haba. Yaushe rabon shi da ya ji an ma wa matashi irin ka auren dole? Ballantana kai da kasan ciwon kanka ma? Gaskiya wannan babban kuskure ne. Yanzu kai wani shawara kake ganin zaka yanke, Alhaji Saminu?
A yajiya, ni jiyan ma ban ɓata lokaci wani yanke shawara.
Na'am.
Hakika soyayyar Na'ima ba za ta iya fita daga tare da ni yanzu. Tunda cewar ba zaman wani nake ba, ina da jari na da nake kaiwa da komowa, ina importing, ina shigo da kaya daga waje. Don haka akan kafata nake, ban kuma ce dole sai na faranta wani ba. Balle in ce idan ban yi abu ba ni ma ba zan samu ba. Don haka na gama yanke tawa shawara.
Haka ya kamata kai, Alhaji Saminu, domin bai kamata a ce kamar kai za a maka auren da baka so ba. Na kuma ƙudurin niyan zan taimaka maka ko ta wace fuska. Zan taimaka maka. Yanzu abin da nake so na ji shine ina ka tsaya akan maganan aurenku da Ni'ima.
Wannan shi ma na riga na kawo ƙarshen sa in Allah ya. Akwai yayan mahaifiyata, kasancewarsa babban malami ne, mun fuskanci juna da shi. Abu ɗaya ne da muka yi magana da shi cewar iyayen Na'ima sun samu haɗuwa da shi, sun zauna sun tattauna.
A'a, in dai wannan ne ai ba matsala, Alhaji Saminu. Kawai addu'an shine Allah ya kawo shi lafiya. Yawwa, dan ni ban yadda ko da bayan raina na yi mata aure wani bayan kai ba, domin kai ne zaka inganta rayuwarta.
Na gode, Hajiya.
Amma momi, abin da muka yi wa Saminu kamar bai kamata ba. Kamata ya a ce ya bi umarnin iyayensa amma ba umarnin ki ba.
Za ki fara ko? Za ki fara irin halin naki ko? To ki rufe min baki. Kin ji ko? Ƙoƙari nake mu shawo kansa, ba wai maganan bin umarnin iyayensa ba. Ke bari in faɗa miki Ni'ima. Irin wannan familin da kike gani ba sa auren talaka. In gaya miki gaskiya. Suna nema 'ya'yansu ne auren 'ya'yan minista, 'ya'yan gwamna, 'ya'yan 'yan majalisu, ba ɗan talaka ba. Kar ki yadda ki sake. Kar ki sake. Ni'ima, ki kasance mai biyayya ga umarnina. In ba haka ba raina zai ɓaci. Kuma idan raina ya ɓaci naki zai ɓaci. Abin da nake so da ke, ki gaya wa yayan mahaifinki kin amince da soyayyen wannan bawan Allah da bakinki. Kina kallo na ne? Kin ji ko baki ji ba?
Me ke damun ka ne, Saminu? Tun da ka zo nan sai faman gyaɗa kai kake. Ka sanya ni cikin tashin hankali. Ka daure ka faɗa min abin da ke damun ka.
Yaya kake faɗan haka, Saminu? Kar ka manta kai faɗan musulmai ne. Kuma duk wata lalura ta damuwa tana da magani in dai ba na mutuwa ba ne.
A baya ina tunanin cewar tallafin da mahaifina yake cewa zai janye barazana ce ko kuma tsoratarwa ce. Sai da ya rage sati 2 ya tabbatar min da cewar ba zai min komai akan wannan magana ba.
A'a, to ai wannan damuwan bai kai a ce ya tada maka hankali ba. Bai kamata a ce ya tada maka hankali ba. Ina ai ƙaramin matsala ce. Matuƙar zai barka ka auri Ni'ima, ai magana ta ƙare.
Hajiya, baki fahimta ba. Kuɗin da suke hannuna na yi oda kaya da su, wanda har yanzu kayan nan ba su zo ba. Ko 100,000 ba ni da shi, ko a jikina ko a banki, wanda duk wani ɗan gidanmu idan zai aure yakan ba shi naira miliyan 100 bayan mazauni. Amma ni yanzu ya ce min ko naira ba zai bani ba.
Dan ban janye wannan auren na ɗau abin da yake so ne ba. Hajiya, kin ga bikin nan sawo kai ke ƙara yi. Ina ganin cewar haƙuri za a ɗaga bikin nan ko da sati 3 ne kafin kayana su ƙaraso.
Aha, Saminu, duk da haka wannan matsalan bai kai a ce ya tada maka hankali ba. Nawa kake buƙata? Ka faɗa min me kake so wanda zai ishe ka kai hidimar bikin da shi.
A Hajiya, ba za a yi haka ba. Haƙurin da ya za a yi nan da sati 3 wataƙila kayana sun iso, ko kuma shi ya samu hucewar zuciya, ko wani daga cikin 'yan uwana wataƙila ya tausaya min ya wani abu akai.
Kai Saminu, ba fa wannan zancen, wannan magana na ƙara bikin nan ka bar shi. Ka bar shi. Ni ina maka magana ne a matsayina na mahaifiyarka. Ko me kake so, ko nawa kake so, ka faɗa min me zai ishe ka wanda zai kai da ka siya lefe kai hidiman biki ba tare da ka samu matsala ba, in ya so daga baya ka maida min shi.
Na gode Hajiya, Allah ya saka da alheri. Ina ganin miliyan 5 za ta ishe ni in gama komai na aure, wanda har gidan da zan zauna zan samu in gyara a cikin wannan miliyan 5.
Yawwa Saminu, zauna. Zauna ki. Haba Saminu. To zan ranta maka naira miliyan 7. Na san cewa zai ishe ka kai komai a wadace na bikin nan ba tare da ranka ya ɓaci ko ka nemi aro a wani waje ba. Yayi?
Alhamdulillah.
To shikenan. Ga Ni'ima nan. Ke Ni'ima zai baki account details ɗin shiga baki ɗaya sai ki bani. Gobe insha Allahu in gari ya waye zan je bankin da kaina zan sa maka kuɗin kaji. Yauwa, da Allah bana son maganar tashin hankali ko kaɗan.
Sannan Hajiya, sannan Hajiya, sannan Hajiya.
Kujerar Hajiya ne.
Auto, na ɗauka ta kin san da yau a kin samu.
Ya kuka ga wannan?
Yawwa, masha Allah. Hajiya, kin ga wannan kayan? Ya fi miki kyau fiye da kowanne kaya da yake cikin wannan boutique ɗin.
Tabbas haka ne. Wannan shi ya dace da ke Hajiya, domin zai amshi jikinki sosai kuwa.
Na zaɓi wannan.
To Hajiya.
Alhaji Mansur.
Hajiya.
Abin da isa ka ga nake ƙoƙarin in nemi leshin da ifi kowanne tsada a cikin kantin nan. Dalilin shine ina so in yi shiga ta kecere ni.
Tabbas.
Ta fito na fito da duk wacce wadda ta halarci wannan bikin. Ina son in nuna wa matan da za su je wannan bikin cewa ruwa fa ba su an kwando ba ne.
Wannan haka yake.
Baya ga haka, ni Hajiya Lantana ina son sai na nuna wa duk wata mace mai ji da kanta a garin nan, wata mai ji da kuɗi, cewar na fita.
Wannan haka yake Hajiya. Ai ko baki faɗa ba wannan a zaune take Hajiya.
Tabbas, ni ma shi yasa Hajiya na kece na ɗebo miki kalolin da suka fi kowace kala tsada. Kalar da babu wata mace a garin nan da ta ɗaura su. Dan na tabbatar miki da cewar jiya jiyan nan odar wa'annan lesa sukan ta zo. Saboda haka ina tabbatar miki da Hajiya babu wata mace da taɓa saka wannan. Sabuwar oda ne jiya jiyan nan aka kawo shi.
To, na ji maganarka Alhaji Mansur. Kamar kuɗin leshin nawa ne?
To, Hajiya, kowane yadi biyar zan ba muku shi 250,000.
Haba Alhaji Mansur. Hajiya ce fa. Kuma hannu ya san na gida. Haba Alhaji Mansur, ka duba ka ga. Duk kwastomomin ka fa babu sama da Hajiya.
Abin da nake gaya miki, wannan leshin sabon yayi ne, mai kyau ne, jiya jiya odarsa ta zo.
Duk da haka dai, ka ɗan yi rage.
To, shikenan zan cire muku 50,000 sai ku ba da 200,000. Yayi ko?
Yayi.
Mairo?
Na'am Hajiya.
A ɗauki ATM card ɗina a jaka.
To.
A je a cire musu kuɗinsu ta POS.
A yi ƙasa-ƙasa da kiɗa. Allah ne ya kawo ku inda za ku ci kuma ku more. Allah ya kawo mu bikin 'yar gata. Yadda ta isa zinariya a jikin mata, yarinya mai kiran Larabawa. Eh, Allah ya kawo mu bikin 'yar gata. Mata, za ku ci za ku sha, kowa ya sakata ya bararraje ya wala. Allah ne ya kawo mu. Bikin 'yar gata. Ya ta manyan mata wanda suka ci suka tada kai da naira. Duk wanda ka gani a bikin nan, rabo ne ya kashi. Mu je zuwa yan mata, kowa ta sakata ta wala. A je a ta sha a wala, bikin yar gata zinariya. Allura cikin ruwa ne rabo ka ɗauka.
Shi kenan. Shi kenan na ji kalas, ba dai an turo mana kayayyakin ba. Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Eh, shi kenan kalas, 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 kalas. Ana da gega. Kalas. Yawwa.
Kin ji wacce?
Wai kayan nan ne aka turo shi ne muke bayani a kai.
A haba. A khalas shikenan ai.
Eh, shi kenan.
Sai kawai mu kira 'yan kiliyarin ɗin.
Na bar ku da wannan.
Buga?
Alhamdulillah. To ba damuwa insha Allah. Eh. Yawwa to. Aha. Ramatu? Na ce an jejjera an zuzzuba abinci a kula an sa a ɗakin da na tanada?
Abin da ba a zuba, komai ban an zuba an hada.
Ba na son a samu matsala ne, Ramatu.
Ba hajiya, ya za a samu matsala?
To shi kenan. Me za ki da wannan kuma?
Yara ne suke kuka, shi ne zan miƙa musu abin da za musu.
To bismillah. Assalamu alaikum. Sannun ku. Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Sannu ku ba kuna ta faman hidima. Sannu ku da ƙoƙari, mun gode, Allah ya bar zumunci. Mun gode.
Mun gode fa.
Amin ya rabbi.
Ai Allah.
Mun gode.
A gaskiya.
Kin yi kyau sosai. Ya kamata ya ƙara mana kuɗin bakin ko ba ka ba mu kai. Ko ba haka ba?
Maryam, ban fa san ki fa da haka ba fa. Miƙon waya na yana ringing. A angona ne, minti ɗaya, bari in je in dawo yanzun nan.
To, to.
Ake gobe sai labari, haɗaɗɗun mata sun haɗu. Eh, farin wata ka shi kaifin dare, taurari sun fito, wace ce ba wace ce ba. Yau ne ranar da za ku nuna a gidan bikin nan, kowace ta gyara jaka. Allah ya ba ku abin da za ku ba mu, ba abin da za ku hana mu ba. Raki daɗe, atamfa na gugan atamfa, ga holan, ga leshi, ga kwaldibuwa, la ilaha illallah. Ba taɓa ganin wani leshi ba sai a jikin wata mata. Ina kike gwanata? To yau ne rana fa da za a nuna wa Saminu ango, ya ci ya taka ya take kuma yana da masoya.
Alhamdulillahi, taro yayi taro, ga al'umma ta taro, hanshakan mata, manya-manyan mata, ga shi zai faɗa wannan gurin. Yau ake bikin shadda da shadda, yau ake bikin leshi da leshi, yau ake bikin atamfa da atamfa. Har mace alkabban mata, hajiya zuwa barka da zuwa. Kin yi arziki, an yi arziki da ke. Alhamdulillah, mun ci gashin ki ba yaki. Yau ba ake bikin na imani Muhammad Saminu. Na ima kina da imani, na ima kina da inganci, ingancin na ima ya tabbata yau tun da gashi an tara manyan mata. Ranar bikin balbela kaza fara sarki ce. Kowa ya ganku ya san mata ne ku. Yau ba ake hada gungun gungun, babba da babba ga hada giwa. Kowa ke hada raba kura cikin dare a daina an sha biyan dare ta tsala. Sanda zuwa hajiya barka, hajiya kyauta, sanda zuwa. Kin je maka, kin kara zuwa maka.
Abin da nake so in gaya muku, yau ne ranar da za a nuna wa amarya an santa. Ina dangin iyayen amarya, ina dangin iyayen ango. A ringa zubar da naira da ruwan daloli. Eh, ba sani ba sabo.
Yayi mai ɗimin naira, naira ɗan ɗan yayi mai ɗimin naira manuniya, yayi ya manuniya, Allah ya yi mai haɗiya mai naira, naira ɗan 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 wuni. Yayi haɗiya mai naira, naira ɗan ɗan wuni, naira ɗan ɗan wuni, naira.
Ya saka ta ba. Kai, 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 kada ran kada han.
Kai mannawi, kai mannawi, kai murya ba murya ba, uwa tusa na so ta yi kurma.
Gada kai koko ina inda aka yi? Ka gaji rogo ne?
Ƙwarai kuwa ya ɗana,
To ga an na gada sun doka ya kauce gaban guri. Allah ke dubu jiran mutum ɗaya.
ai da ɗana na.
Katanga gishiri mai jingina da ke baya lami. Kila sa kila haka da kun takarda kin wuce duka sai dai shafawa. Ruwan ku ci masu daɗin wanka. Allah ya kare mana ke. Giwa bakan daji.
Allah ba da zama lau lafiya.
Allah ba da zama lau lafiya.
Hajiya lanta na zan miki albashirin lalle ka aikin yi gwagwarmaya.
Wai wace mata ne wannan ake ta wani koɗa ta ana ta fasa mata kai? Tana tunanin wai ita tafi kowa ne a nan? Wace ce ita ne?
Ni kin san abin da yake bani tsoro? Eh, matan nan duk yanda muka ci burin mai kyau a bikin nan, matan nan kayan da ta sa ban taba ganin irinsu ba. Ta fi mu haɗuwa.
Waye bai san dawan garin ba? Waye bai san wannan matan bashin banki take ci ba? Bashin banki ne fal a cikinta inda kuka ganta.
Oh, aikin banza ni ta daina ma burge ni.
Samun da zan maka albashirin lalle kan kayi gwagwarmaya.
Allah ba da zama lau lafiya.
Wai mutum 70,000 ka kasa duka lalle kan kayi gwagwarmaya.
Allah ba da zama lau lafiya.
Maƙiyanka na farko ma ya haukace, na biyun ya koma Zariya.
Allah ba da zama lau lafiya.
Na ukun tsaba ta kada shi, na hudun na kiwon ɗan wuya.
Allah ba da zama lau lafiya.
Na biyar ya marga ya lahira, na shidan ya koma mandira.
Allah ba da zama lau lafiya.
Ke amarya zan miki gargaɗi banda
Yarinyar nan mai girman kan tsiya? Ta. Yanzu bari ki gani, ba za ta yi ma kowa magana a gurin nan.
Menene? Kayan nan da ta sa ina da shakka a kansu. Ina tunanin kayan da na ba Ɗanladi mai ɗinkin gayin nan shine ya bata ta saka.
To ke kuma ba abu iri ɗaya?
Ba iri ɗaya ba ne. Wannan kayan da kaina na je Dubai na ba da zanen shi aka zana. Ni na zana abin da nake so aka yi min a cikin kayan nan. Ina tantama akan kayan nan, ni ban ma yadda ba ne kawai. Ki zo mu je wurin Ɗanladin nan.
A'a, ki je tabbatar da in naki ne, in ya so sai mu je. Da gaske kike kayan ki ne?
Dan Allah ki zo mu je wurin Ɗanladi in tambaye shi, idan kayana ne wallahi sai ta tuɓe shi.
Ai kwa zo mu je.
Kin ga wani takalmi?
Kai?
To wannan me zan yi da shi? Da ina son irin su da na ɗauka a kantin kwari. Ga wata nan, ga wata. Gahiya. Wannan kuma kiga ta ɗibo ga irin 'yan son cin shinkafa nan.
Shi ne ai daga gani ma.
Kawai ka zo wurin biki ka jiri 'ya'ya haɗama.
Ga wata nan, ga wata nan.
Su kaka.
Ita kuma me ta zo ne?
Su kaka. Su kaka. Irin su ne kuma masu kunsa abinci a leda a tafi da shi gida.
To me ya kawo ta? Wai ba za mu samu guri mu zauna ba ne ƙawata?
Ƙawata, kwantar da hankalinki, za mu zauna.
Gidan.
Na sani, na sani. Sai ki ga wani takalmi a can.
Kai takalmin nan bai ba, me za ki yi mata?
Wallahi ni kan ya min kyau.
Kai kin ga ki ga sarkan wancan mata.
Tsaya in ga inda za ta zauna, in je in bi ta kawai in ɗauka. Kin tafi mana da jakan.
Ga
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya Rabugol.
Telan gayu, na zo an san kayana ne.
Ku ne a tafi? Bismillah mana, ga guri ku zauna.
Ah, kar ka damu. Kayana na zo an sa kawai.
Amma Hajiya Rabungol, ba yau ba ne alƙawarin mu. Sai jibi ne, ko kin manta?
Oh. Wallahi na ma manta.
Aha.
Amma da Allah ɗan ɗauko min material ɗin in gani.
Kamar yaya?
A'a, malam, kai sai ka ce ba Bahaushe ba? Wannan Fa magana Hausa take maka, ta ce ka fito mata da material ɗinta, tana so ta gani.
Okay. To shikenan, na gane.
Waye da jiki. Hajiya, mutumin nan fa yana neman ya raina mana.
To wai ni na ga kana ta duru-duru ne tun ɗazu. Ni a tunanina na ɗauka ka ɗinka kayan nan, kayan ka sama haka ɗinka.
Tabbas na yanka kayan nan, Hajiya. Amma kuma na ajiye su a nan gurin, kuma yanzu na neme su ban gansu ba. Kai Rabi'u, ko kun canza mata gurin da na ajiye mata kayan ne?
Wallahi ban ga kayan.
To bara ka ji in faɗa maka, idan kai ba za ka faɗa min inda kayana suke ba, ni bari in faɗa maka inda kayana suke. Akan me na kawo maka ɗinki za ka ɗauki kayana ka ba wa mami gayu?
Dan Allah ki haƙuri, Hajiya. Wallahi gaba ta saka ni ta dinga min magiya da Allah da Annabi. Akan za a yi bikin Hajiya Zubaida Kano to Dubai, akan tana son ta saka.
Amma wallahi ka bani mamaki magaji. In ɗauki ƙafata tun daga nan har Dubai in je a zana min kaya saboda in fita kunyan cikin mutane, sai kuma ni ban ƙaru da kayana ba, sai ka ɗauka ka ba wa mami gayu. Ko?
Ai ni wallahi da na ga yarinyar ma tana ta wani yanga, tana cika tana batsewa. Ai na zata kayanta ne, ashe kayan sata ne, don wannan ya wuce aro.
Hajiya, ki haƙuri, tabbas na aikata kuskure.
Ya haƙuri? 'Yan sanda ne kaɗai za su raba ni da kai wallahi.
'Yan sanda, Hajiya?
'Yan sanda.
Hajiya, bai kai ga haka ba. Mu tafi.
Za ka ga bai.
Sannan ku yayan nan. Kun ga teburin mu motsa.
Ya ga tsohuwa ba ta ganin mutane da ko ke makoniya ne kin taka mutane.
Allah baki haƙuri yan nan. In Allah ya yarda sai kin haɗu da daidai ki.
Rayuwa ta faru.